Barkanmu da dawowa. A farkon shirin, Malam Shehu Albani ya yi bayani cewa shi ya karanci ilimin taurari fiye da shekara 30, kuma karatunsa da ya yi ba ma a gurin 'yan adam ba ne, a gurin sa halittu ne bayan Allah. A akramakallahu, ban sani ba, meye bambancin karatun ilimin taurari da mutane suke a gurin mutane 'yan uwansu, wanda kuma ire-iren ku kuma kuka yi a gurin wasu halittu?
Eh, akwai duk karatu karatu ne, amma akwai bambancin wajen wasu points da za ka samu don fahimta da sauransu. Akwai bambanci a ciki. Saboda na ce maka, idan mutum ya auri wata macen da bata yi matching da shi ba, according to DNA, to zai zama da cewar komin dukiyan da yake da shi za ta lalace. Komin kuɗin da yake da shi ta asara ne. Na ce maka a wani darasi da su UFO ɗin, halittun alien suka koya mana cewar to idan mutum yana da mata mai irin wannan matsalan, to in ya auro wata zai samu sauƙi kashi kusan 80 da ɗigo bisa ɗari na matsalan wancan ɗin. A irin wannan course ne suka koyar da mu. To akwai wasu abubuwa wanda su ɗan adam ba za su iya sani ba, amma su suna da wasu ilimai wanda kuma haka Allah ya ƙaddara. Su ba aljanu ba ne, su kuma ba real ɗan adam ba ne, amma da carbon aka yi su, sai dai akwai extra power, wani ƙarin power da aka yi halittar su da shi. To saboda haka Allah ya hore musu ilimi fiye da yanda mutum yake tunani. Ni dai duk wani abun da mutane za su faɗa zan ji su ne, tunda sun sace ni shekara na 10 a gurinsu. Mun shekara 6 a Turai, abun nan, shekara 2 a Europe wajen Ingila, mun je mun yi shekara 6 a Saudi Arabia. Sun kai ni wajen sanin makama aiki kamar Kuru na Jos ɗin nan, in between Russia and America, nan kuma na shekara 2. To saboda haka gani ba wani abun da mutum zai layance mini kawai a cikin game da wai ilimin taurari da su menene da abin da ya shafi kimiyya da wane ne da sauransu. Amma na gaya ma, tun ni ina firamare, kuma ka san tun ina firamare suke bibiya na ai.
A labarin da ka ba mu.
A labaran da na ba da.
Abin da dama nake so in sani shine, tunda kullum ilimi ana advancing ne, kuma ɗauke ka da aka yi an shekaru, ba ka ganin yanzu ilimin ya yi advancing, wa'insu abubuwa ya kamata a ce sun sanar da kai?
Ah, suna sanar da ni mana. Wani lokaci muna program ɗin ma suna shigowa program ɗin fa. Su suke cusa min wani abu, wani maganganu su suke cusa min. Kuma na gaya maka, duk inda nake a kawocin garin Kaduna, akwai lokacin da Buhari yana kafin ya zama shugaban ƙasa aka sa mai bom. Ai na gaya ma, tun dare wurin na zuwa kusa wurin abokina, suka ce in daina zuwa gurin nan, za a sa bom a gurin. Na ɗauke kafa na sati 2 daidai inda suka nuna min point. Har na tafi suka ce in dawo, suka ce kaga nan gurin za a sa bom. Har na tafi na dawo suka nuna min. To tun da na tafi sati 2 ban zo ba, shine aka tada wannan bom.
Bari maka tambaya namu na 'yan jarida. That means sun san gaibu kenan.
Ba gaibu ba ne.
Ok, menene shi?
Ilimi ne. Idan ai Allah ya ce yana shi ya san gaibu, sai dai wanda ya sanar da shi. To saboda haka kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam an sanar da shi wani abin da mutane ba su sani ba. Sannan ana samun cikin malamai, cikin wasu al'umma, Allah na sanar da waɗansu mutane abin da waɗansu ba su sani ba. Wannan aikin Allah ne.
Wani zai ce to ai sallan da tambaye mana malam, ba bambanci kenan da abin da masu ilimin taurari suke faɗa, su ce ai za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza.
Akwai bambanci mana.
Me bambanci shi?
Ah, bambanci gashi nan sun zo sun gaya mini.
Su suwa?
Ba su ilimin.
To ina suka samo wannan ilimin?
A'a, Allah ya ba su.
To su masu taurarin su kuma fa?
A'a, ai su bauta suke yi. Su suna bauta taurarin ne ai. Kuma Allah ya ce min ayati khalqu al-laili wan nahari wa shamsu wal qamar. La tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Yana daga ayan Allah dare da yini, rana da wata. Kar ku bauta wa rana da wata, ku bauta Allah da ya halicce su, in dai Allah kuke bauta. Believing da suke da shi su yanzu, kai ba za ka yi mamaki yadda Allah ya karyata su ba? Ba sun ce ba a haifi watan ba?
Gashi kuma
To waye ya haifi watan din Nijar? Banda watan Nijar ma, a duniya za a yi gagganin watan wurin bangarori na duniya. Kwanaki wani yake cewa wai za a yi wani kusufi so ɗaya kaza ka nace kullum kusufi ake yi.
Ana yin su a wurare da yawa, ba dole wasu za a yi tai ba za ku gani ba, wasu kuma za a gani, wasu kuma ba za a gani ba, saboda Allah ke juya duniyar da sararin samaniyan duka. Allah yake juya su, aikin Allah ne. Kuma bari in gaya ma, idan wata ya fito nan a wannan rana, a ce in an ga wata a nan daidai direction nan, kai marking, to in wani watan ya zo zai sake fita, ba a nan za ka same shi ba, a wani direction ne daban za ka same shi. To saboda haka abun duniyar tana juyawa ne. Har yanzu fa binciken da Turawa suke, har yanzu fa a cikin ilimin duniyar mu nan ma fa, abin da suka yi a cikin kashi 100 ba su wuce ko kashi 10, cikakken kashi 10 fa ba su da shi.
Scientifically, kana karanta Qur'ani da ma'anarsa da yaren da ka iya fahimta, ko Hausa ko Yarbanci ko Turanci ko Nufanci, whatsoever dai. Za ka ga akwai abubuwa na kimiyya a cikin maganganun Allah Subhanahu wa Ta'ala da makamantansu. So ba ka ganin shi ne wa'yansu sukan yi amfani da shi su tabbatar da gaskiyan wannan abubuwan, har shi yake suke predicting, tun already sun riga sun karanta from the Arabic context, ko su kuma sai su fassara da irin fahimtar su to the nearest meaning na wannan abu na? To baka ganin shi ne yasa suke predicting, tunda a can sun karanto ai Allah ya ce kaza, ko ba haka bane? Misali, in ka zo nan ƙasa ƙasa, irin su was sama'i kaza, kaga ai yana baka scientific abubuwa ne, ka gane? Duka science abubuwa ne. So now tunda sasa ai Musulmi sun yarda da littafin nan is from the Almighty God, so now bari mu yi research mu ga abinda Allah mutanen nan ya faɗa da gaske ne. To sai su bincika, sai su ga da gaske ne. To wannan shi ma sai a yi terming ɗin shi a ilimin taurari?
A'a, ai duk abin da zai zo na kimiyya, in Allah ya faɗa a Ƙur'ani, sai ya zo ya daidai, bincike na kimiyya ya daidai da shi, to akwai kuma ƙa'ida Islamiyya da ake dubawa according to tauhid. Saboda haka dole ne sai kana da wannan ma'aunin a matsayinka na musulmi mai ilimi kuma mai zurfin ilimi. Saboda haka ba zai yiwu mutum dama ya fito yana gaya mutane bai da zurfin ilimi, ya fito yana ma mutane da'awa akan abin da yake yana da sarƙaƙiya. Wasu abubuwan suna ta'allaka da gaibi da ilimin tauhid. To idan mutum baya da ilimi enough, ba zai iya mechanical ya yi check and balance akan abin ba. Wannan dole sai yana da ilimi, in ba haka ba sai ya kutsa cikin halaka. Ka fahimta? Misali, yanzu duk wanda za su ce za a yi girgizan ƙasa, a za a yi ruwa kamar da bakin kwarya, za a yi waye, za a yi wane ne, za su ce eh, ana sa tsammani ana iya yin kaza. Ai ba wani abu bane, wasu abubuwa ne suke haɗuwa na sinadaran da Allah halitta sirrin samaniya. An sa radar, an sa satellite, in ka fita orbit, su ne suke dubawa ta through computer ake operating ɗin abubuwan ɗin, ake ba wa duniya abin nan, kaga ake ba su ba duniya information ga shiga. Amma duk ku gama ilimin ku ce Allah ya canja.
Yanzu bari mu ɗauka a ƙarshe abin da ya faru a magana da masu taurari suka gani, suka ce kaza ba za a haife shi ba sai kaza, sai ga shi kuma an saba. Yanzu wani darasi ne kake so al'ummar Musulmi su ɗauka cikin wannan abin da ya faru?
Darasi shine kullum mutum ya rinka duba me Allah ya ce, me Annabi ya ce, saboda ba wani Malam Mudi ne aka bashi Qur'ani ne zo da shi ba, a Muhammad ne.
Sallallahu alaihi
Yawwa, shi aka ba Qur'ani ya zo da shi. Saboda haka kuma Qur'ani babu wani maganan barna da zai zo ko gaban shi ko bayan shi ko ma ta inan shi. Inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce muka saukar da Qur'ani kuma za mu tsare shi. Saboda haka daga nan har a naɗe ƙasa ya tashin duniya, Qur'ani ba zai canja ba, ba zai jirkita ba. To ina jan hankalin mutane, ko mutum bai gane bai nemi malamai waɗanda suka karanci addini na gaskiya, sun san me ake cewa sunna ɗin, reality sunna ɗin, sun san komai, wanda suke da ilimi. Ku nemi masu ilimi su muku bayani akan abin nan, akan abin da ya shafi me shari'a, in abu kaza ya zo, me shari'a ta ce.
A ƙarshe akwai wani Usman Yusuf da ke zama a Abuja, mabiyin shirin ne, ya turo min da saƙo na WhatsApp na murya. Ina jin na sa maka muryan kaji, wanda a murya yana nuna cewa babu shakka ya ƙara fa'idantuwa dangane da wannan program da muke yi da Malam Albani. Malamai a cikin Ahadari kun karantar da mu a fasarar Hausa, idan za ka so mutum, ka so shi mene? Domin Allah shine wa an yuhibbu Ko? Yau to ya ce shi yana son ka ne dan Allah, saboda karatun da muka yi na jiya ko program da muka yi na jiya ya ta'allaka ne akan tauhidi. Me za ka ce da Malam Usman?
Eto, muna masa fatan alheri kuma muna godewa, domin dole ne idan mutum ya ji daɗin abin da aka yi masa, ko da ma misali kyauta ne na abin duniya, mutum dole zai nuna farin cikin shi da sauransu, balle kuma wannan abu ne wanda zai taimaki mutum a lahira, domin wal akhiratu khairun min al ula. Da rayuwar lahira ta fi ta duniya, dan mutum duk daɗin da zai je.
Amma wannan ayan kaja?
Aya ne.
Ta baka karasa ba, akwai laka.
Eh to.
Ka cire kalmar laka ko akwai riwaya da babu laka?
A'a, ai na yi shi in short ne.
Yawa, dan kada wani
Na yi ne a kalmar a larabci.
Yawa, to shi yasa na tambaye ka ayan ka ja ko a larabcin kai.
Saboda haka lahira ta fi duniya. Duk daɗin da mutum zai ji a duniya da mulki da kuɗi da wane ne, idan ya mutu aka ce kuma za a kai mutum wuta, ya kaga ƙarshen asara kenan. To kuma ko da ma mutum ya zama rayuwar wahala a duniya, yau aka ce an sa mutum aljanna, iyakan ƙarshen jin daɗi kenan. Don haka muna a fatan Allah ya saka mu shi Malam Usman da alherin sa duniya da lahira, da kuma sauran ƴan uwa wanda suke bibiyan mu, kuma sauran ƴan uwa su koyi da shi Malam Usman ɗin. Alhamdulillah.
Duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.